Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da shan ruwa, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku yadda za ku kare kanku dangane da daga kamuwa da wannan cuta ta coronavirus ko kuma COVID-19. Wannan shiri dai kamar kullum mukan gayyato 'yan jaridu waɗanda su ne a sahun gaba wajen yaƙi da wannan annoba. Kamar kullum ina tare da gogayen naku, akwai shugaban wannan tashar gidan talabijin, wato Malam Ibrahim Dosara, da kuma ɗan jarida Dr. Anas Sani Anka domin tattaunawa a cikin wannan shirin. Kamar kullum sunana Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku bayani ne kai tsaye dangane da halin da ake ciki a jihar Zamfara kamun mu tsallaka makwabtan jihar Zamfara. Tare da mu kai tsaye muna tare da mai girma kwamishinan ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, wato Honorable Yahaya Muhammad Kanoma. Assalamu alaikum, Honorable.
Amin wa alaikum salam. Barka da wuni.
Honorable, kana tare da muwa?
Eh, ina sauraron ku.
To, barka da warhaka.
Barka juna, Dokta.
Honorable, za mu so ka yi muna bayani dangane da halin da ake ciki a gagarumin aikin da kuke yi na gano waɗanda suke ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta corona virus a jihar Zamfara.
To, masha Allah. To, kamar da yadda ni sha bayani a koyaushe, na cewa mu ba mu taɓa tsaya ba ko da ɗaya rana na wannan yaƙin da muke yi. Kullum muna nan bisa kan wayar ma mutane da kawunan su muke. Yanzu ma babban abin da nake son ya yi amfani da shi, akwai wata sabuwar badakala da mutane suka fito da ita yanzu. Dama ina son in samu dama in faɗa muku don duniya ta san da ita. Akwai masu zuwa suna sai da mask, wagga face mask.
Wato abin kare huska da hanci da baki.
Abin huska da hanci. To, abin da babban matsala, wani zai sayi bakin round sai ya gwada wajen guda uku ya ɗaura ta ya mayar. To, kaga matsala ce. Muna kira ga mutane don Allah su kau da kansu ga sayan waɗannan mask na gehen titi. Yana da haɗari. Dan kaga wanda ya zo cikin motar kasuwa ya gwada, ba a san kowane ne ba. Ba a san, sannan in bai ɗauke ta ba shikenan ya bar ma mutane ita. Kaga ba a san status ɗin kuma ya sa ya tafi abin shi. To, kaga ita ma ba batun gwada ba ce, duk abin da zaran wani ya sa, to abin da aka cewa use and discard, da kayan wani kai jifa da ita. Shi a ka'ida. To, muna kira ga mutanen mu don Allah, ba a ce gaza su yi sayi mask ba su sa. Amma su kaurace ma wani ya gwada sannan ya aje kuma ya sake gwada wata.
Musamman sayan ta gehen hanya.
Musamman sayan ta gehen hanya wadda masana ma'aikatan lahiya ba ta yarda da ita ba. Saboda yanzu abinda mun ka lura, mutane sun ɗauki matakin yin mask ko ina mask akai. To kaga in wani ya feso ta da wani gari, ba mu san, ba mu da tabbacin lahiyarta. Da yadda duniya ta lalace, a tun kwanan baya ana cewa China na sai da wadda a infected one. To kaga ga ya zamanto ko ba China ba daina mu dai mu dan kula da irin waɗannan abubuwan.
To, mai girma kwamishina, akwai raɗe-raɗin da ke cewa an samu ƙarin waɗanda suke ɗauke da wannan cuta ta a jihar Zamfara har mutum 26. Menene gaskiyar wannan magana?
A'a, ba gaskiya ba ne, ba 26 ba ne. An samu ƙari in dan ƙari mutum biyar.
A yau Juma'a 1 ga watan 5.
Wajen ƙarfe 1:30 muka samu sakamakon nan daga Abuja. Kuma mutum biyar ne, waɗannan mutum biyar bisa ga aikin da mutanen mu ke yi na sa ƙaimi wajen zuwa suna ɗauko suna zakulo Waɗanda na yi huɗoɗi da waɗanda aka tuhuma mai ƙarfi. To su ne muka samu mutum biyar a halin yanzu.
To ina maganar Jamilu Shinkafi?
Maganar Jamilu, duk maganganun da yake yi, ni na tura har result ɗin da sakamakon da aka aiko mana daga CDC. Na ce mashi maimakon mu ya daina wani zage-zage, ya yi amfani da ilmi da girman kansa da yadda musulunci ya tanada, ba Zamfara ba ce ta hidda sakamako. Mu ma hitowa aka yi muka kwana cikin baƙin ciki a kansa, aka turo muna, mu kuma muka kira shi don mu yi mai bayani, amma abin mamaki yadda yana wasu maganganu waɗanda yake bai kamata ba. Amma dai ƙarshe jiya da na yi magana da shi, nace mashi to ya je CDC ya same su ya ce gashi shine Jamilu, ga sakamakon da kun ka aika ma Zamfara, ƙarya kuke yi. Idan sun ka tabbatar ma haka nan, kaga shi ma sai ya biɗi hakkin shi, mu ma Zamfara State gaba ɗai da ruwan al'ummar jihar Zamfara sai mu biɗi hakkin mu.
To ya aminta da wannan magana taku yanzu?
Eh to, bisa ga yadda muka samu labarai na cewa yana CDC, don ga jiya gaskiya duk kawohin da ka sa ana tura, an tura, da ya ga maybe uwar bari ya kai kansa. Saboda suna neman shi sosai ko ina, to amma dai ya kai kansa yadda muka ji. Ya kai kanshi yana can, muka ce to haka nan ya yi, in suka ɗauki samfurin yau suka ce a ai Jamilu bai da ita. Kaga sai ya soka su ko kuma duk abin da zai yi ya ja hakkin shi, mu ma Zamfara State da miyan al'ummar Zamfara mu ma sai mu ja hakkin mu ga ɓata muna sunan jiha da ƙara mana maki ga abin da ba mu da shi.
Mai girma kwamishina, wa'annan abubuwan da kake magana na kariya hanci da baki, ina maganar cewa an ce gwamnati ta sayo su domin raba ma mutane?
Eh, gwamnati tana nan, kasan saboda tarnaƙi da aka samu na zirga-zirga. Kamar yadda ita wanga abun rufe baki da abun nan ya zama duk duniya ko ina na amfani da shi. Wasu sun fara zuwa kuma gwargwado asibitocin da ma'aikata muna nan muna rarraba su ga ainihin ma'aikatan asibiti da su da sanitizer.
Na'am. To madalla mai girma kwamishina, muna godiya ƙwarai da fatar Allah ya sa a sauka gida lafiya.
To mu ma muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
To madalla. Malam Ibrahim.
Na'am.
Ka ji mai girma kwamishinan ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, wato Honorable Yahaya Muhammad Kanoma, ɗauke da wasu sabbin bayanai na samun ƙarin ɓullar mutum biyar a yau Juma'a 1 ga watan 5 shekara ta 2020, waɗanda ya ce misalin ƙarfe 1:30 na ranar nan ne suka samu sakamakonsu daga ita wannan hukuma mai kula da daƙile waɗannan cututtuka ta ƙasa, wato NCDC. To za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kullum sai ƙarin wasu mutane ake samu. Menene za ka ce dangane da wannan abu tukuna?
So alhamdulillahi, masu kallon mu, barkanmu da shan ruwa. Wato bayanin da zan yi akan bayanin shi kwamishina shine, na farko dai ya nuna mana cewa su kwamitin nan da gwamnatin Zamfara ta kafa domin daƙilar da wannan cuta suna yin aikinsu, saboda da ba su yin aikinsu da ba su gano ƙarin mutane biyar ɗin ba. Kuma ya nuna mana cewar gano ƙarin mutane biyar ɗin nan, akwai cutar a Zamfara, illa dai ba a san wa da wa yake ɗauke da ita ba, saboda ba a ɗauki samfarin mutane aka kai ba. Don haka waɗannan abubuwa guda biyu sun tabbatar muna a cikin wannan shiri cewa na farko kwamiti dai yana aikinsa, tunda har yana iya gano cewar akwai mutanen da a ɗauke da shi, ana ɗiba samfari ana kaiwa. Na biyu, ya nuna mana cewar akwai cutar nan a jihar Zamfara, sai dai ba a iya gano waɗanda adda ita ba saboda ba a ɗauki samfarin mutane an ka je an ka gwada ba. Saboda haka muna ba da shawara mutane a yi taka tsantsan wajen mu'amala da mutane. Gaisawa da hannu, a ba da hannu da hannu, don Allah a kauce mashi. Idan ka haɗu da mutum ku yi musabaha ta assalamu alaikum, amin wa alaikum assalam, barka da wuni, lafiya lau, kowa ya wuce abin shi. A masallatai, don Allah mutane, kamar yadda aka ce a ba da tazara wurin yin sallar jam'i, a ba da tazara, saboda cunkoson mutane shine ke haddasa yaɗuwar wannan cuta a tsakanin mutane. A wurin jana'iza in aka zo, A yi sese-sese, mutane su ba da tazara tsakaninsu, a bar cunkushewa wuri ɗaya, saboda wannan cunkushewa wuri ɗaya shine babban bala'in haddasa wannan cuta ta coronavirus. Kuma kamar yadda muka ce, ba a san wanda yake ɗauke da ita wannan cuta ba. Don haka sai mun yi taka tsantsan, kamar yadda aka ci gaba da ganowa yanzu batun da ake yi, Zamfara tana da mutum tara, Sokoto akwai mutum 36 an gano, Kano yau akwai mutum 219 waɗanda an ka gano suna ɗauke da wannan cuta. Jihar Katsina an gano mutum 40 suna ɗauke da wannan cuta. Jihar Kaduna an gano mutum 40 suna ɗauke da wannan cuta. Ba maganar Legas ake yi ba, ita da adda mutum 900 da wani abu, da kuma Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya.
Da babban birnin tarayya.
Su waɗannan santa ne na wannan cuwar wata. Saboda haka baka san inda za ka haɗu da mutumin da yake ɗauke da wannan cuta ba. Don haka jama'a, don Allah, don Allah, a yi hankali saboda kare lafiya da mutuncin juna. Don Allah a yi hankali. Wannan batu na maganar ci gaba da binciko mutane da shi kwamishina ya yi ya dace, kuma yana da kyau a ƙara azama wajen binciko mutane. Duk wanda ake tunanin an yi hulɗa da shi tsakanin shi da wanda ake tuhuma yana ɗauke da wannan cuta, a ɗebo jinin shi a je a bincika domin a gano, saboda a daƙilar da wannan cuta a nan jihar Zamfara.
Na'am. Malam Ibrahim, wani ma muhimmin batu da watakila mutane suke ta ƙorafe-ƙorafe a kan shi na yanda ake ta ta'azzara faɗin cewa ga adadin mutanen da suke kamuwa da wannan cuta, ga adadin mutanen da har yanzu suke mutuwa ko kuma wani abu makamancin wannan, wanda har yanzu kamar ban san ko hukumomi suke da alhaki a hito fili a nuna wa mutane su ga zahiran na waɗannan mutanen da ake faɗi, kamar irin ka dubi wasu ƙasashe irin ƙasashen Italy da ƙasashen America da wasu ƙasashe, za a fito fili a nuna muku ga adadin mara lahiyan nan, ga su a zahiri kuna gani, ga waɗanda suka rasa rayukansu. Amma nan a ƙasar mu Najeriya ba ka ganin waɗannan mutane, wanda har shi yasa mutane suke zargin cewa kawai ana yayata yaɗuwar wannan cutar ne a siyasance, ba wai a zahirce ba, tunda ba ganta ba ga hili wanda za a ce ma ga ta nan ana kallo, ga mutanen da suke ɗauke da ita nan, ga waɗanda suke mutuwa, ba a ganin wannan. Ya ka kalli wannan batu?
Yau wato kamin in zo ga wannan batu, Malam Dahiru, ina so in yi maganar da shi kwamishina ya yi ta Jamilu Shinkafi, inda ya ce ga yanda suka yi da shi da Jamilu. Kuma mun saurari gidan rediyon BBC, mun ji shi ma yadda aka yi da Jamilu. A hirarsa da gidan rediyon BBC ya ce ba shi da lahiya, typhoid ne, har an yi mashi allura 18.
18, kuma an ta mai suraci.
Kuma ya yi sati guda kwance yana Ana yi mai suraci.
Ana mai suraci. To kaga.
To idan ba rami, me ya kawo maganar rami?
Gaskiya.
Saboda haka ni maganar Malam Jamilu magana ce da na ɗauka tamkar ƙanzon kurege. Kuma shi mashin baya ƙarya. Kuma ba wai ƙiyayya ake yi da Jamilu ba, balle a ce shi kaɗai ne za a cewa an yi maƙagen yana da wannan cuta kuma bai da ita. To sai maganar da kai mani ta cewar an siyasantar da wannan batu.
Ana zargin Siyasantar da wannan
Wannan batu na ciwon coronavirus a Najeriya. Wannan magana tabbas mutane da yawa yanzu ita suke yi, saboda abin da suke cewa ya kamata a ce tun lokacin da aka cewa ana gano mutum kaza suna kwance asibiti, wasu sun warke, wasu sun mutu, ya kamata a ce a nuno asibitin da mutanen nan suke kwance. Wala Allah suna ɗauke da wannan na'urar da ke taimakawa wajen numfashi ko kuma yawwa, domin kamar yadda ka ce, idan ka dubi yadda ainihin ake yi a ƙasashen duniya inda ake fama da wannan cuta, za ka gani a zahiri.
Wato ventilators Ga gawawwaki na an jawo, za a je a Bizne su da kuma wani makamancin.
Ga gawawwaki ana jawowa. Yawwa, Sannan za ka ga cewar ga waɗanda suke fama da wannan cututtukan a kwance a asibiti suna ƙaƙarin numfashi, ga waɗanda kuma an ka ɗauko su za a kwantar da su, ana tura su a keken asibiti. Waɗannan su ne abubuwan shaida na cewa lalle ana fama da ita wannan cuta. Don haka ya kamata hukumomin Najeriya su ma su dinga nuna ma 'yan Najeriya yadda ake fama da wannan cutar a wuraren da aka keɓe waɗannan mutane. Ba wai a nuno wuri inda mutum yana ta share hira da shi da abokan shi suna ƙaryata cewa wannan magana ƙarya ce.
Ya kamata duk matakan da gwamnatin tarayya za ta ɗauka na tabbatar ma mutane cewa wannan cutar akwai ta, kuma gwamnatin Najeriya da gaske take tana fama da ita, domin 'yan Najeriya su gaskanta wannan maganar, wadda ita za ta ƙara sa ma 'yan Najeriya biyayya ga dokoki da kuma sharuɗan da masana suka bayas dangane da ita wannan cuta ɗin.
To madalla, Malam Ibrahim, bari in dawo gare ka. Dokta, na san kai kake biyar wannan batu na Jamilu tun lokacin da ya taso. Ka ji abin da shi kwamishinan ma'aikatar kiwon lafiya ya faɗi game da halin da ake ciki da shi Jamilu ɗin, da kuma halin da hukumomi suke a Zamfara dangane da yadda suke ƙoƙarin gano waɗanda suke ɗauke da wannan ƙwayar cutar a jihar Zamfara, inda sabbin bayanai ma yanzu suna nuna cewa yau Juma'a an samu ƙarin mutum biyar waɗanda suke ɗauke da wannan, wadda sakamakon gwajin da aka tura ya dawo yau misalin ƙarfe 1 na rana cewa suna ɗauke da wannan ƙwayar cuta. Ban sani ba, Dokta, ka gamsu da irin matakan da ake ɗauka na ƙoƙarin ganin an gano masu ɗauke da wannan cuta a jihar Zamfara?
To, na ɗaya dai, Alhaji Ɗahiru, kaga kusan in ce ma duk na fito gidana sai na biya wagga sabuwar cibiyar ta Damba. Don ba ta da nisa.
Sai ka biya?
Ba mutum ko ɗaya cikin Abun nufi, ai kaga matsayin na ɗan jarida yana da kyau in biya, domin saboda kamar yanzu wanga issue da kai raising, magana gaskiya ba kowa cikin cibiyar nan.
ta. To, ka ji, Malam Ibrahim.
Ba wai marashi lahiya ba ko ma'aikatan lahiya ba bore. So shi yanzu abun tambaya shine, waɗannan mutum tara ɗin suna ina? Saboda ai cibiyoyi ne da aka yi na keɓe mutane. To ya kamata in dai result ɗin wayan ga mutane ya dawo, akwai kamin na mutum biyar akwai mutum huɗu, ina suke?
A to ai Malam Anas, akwai wata cibiyar a wannan cibiyar kiwon lafiya ta gwamnatin tarayya, Federal Medical Center.
wato
Akwai wani wurin inda ake aje mutane na wucin gadi.
Akwai su a wurin yanzu?
Yawa.
Shine.
Sannan kuma an ce a Yariman Bakura ma an yi wani wuri.
Eh, mun
saboda haka watakila waɗanda za a kai wa can sai waɗanda suke fama da tsananin ciwon, watakila sun fara kakari, shine
Su ne za a kai a
Kuma ai ina ganin kamar yadda bayani yake ma'ayan dokta shine akwai mutanen da aka keɓe waɗanda suna ana jiran sakamakon su ya dawo. Sai sakamakon su ya dawo an tabbatar da suna ɗauke da cutar ne, sannan za a ɗauke su a kai su can cibiyar da aka
keɓe. Magana ta ba. Akwai huɗu waɗanda confirm kwana 4, 3 ko 4 na wuce.
An tabbatar da su.
To kuma ni yau na yi magana da Abubakar wannan, ya ce min to yana ganin ko a FMC a binciken da suka yi last, Abubakar na News Agency, ba mutum ko ɗaya a cibiyar nan.
To gobe dai za mu bincika cikin wanga shirin mu san ina suke.
Kawo wannan magana shine, wato ba gwamnati ta ce a yi kaza ba, ya kamata ya zan al'umma ya zan suna da trust kamar yadda Alhaji Ibrahim ya faɗi. Ya kamata ya zan abun nan zahiran haka ne su da jama'a su ilmantu, kuma haƙƙin ma'aikatan lafiya ne da kwamitin wayar da kan al'umma, ƙaramin kwamiti na wanga babban kwamitin, su riƙa hitowa da bayanai waɗanda za su hana jama'a su fara zargi ko kuma su fara shakkun wasu bayanai ko alƙalumma da ake ba da. Na ɗaya kenan. Ga matsalar Jamilu kuma ina ji ya kamata shi kwamishinan lafiya ya ƙara yi ma al'umma bayani. Man gidan da Jamilu ya sauka, inda ya sauke iyalin shi, an ce an ɗauki sample ɗin. So shin wa'yanga guda biyar ɗin akwai wasu daga cikin wayanda aka ɗibi sample ɗinsu a Damba? Saboda in ka shiga cikin Damba Quarters ɗin yanzu, rumour ya fara yawa cewa wasu daga cikin yaran gidan da ya sauka ɗin an dawo da result ɗinsu kuma an ce an yi testing nashi positive. So kaga duk dai labaru ne na cikin anguwa. Amma ita ma'aikatar lahiya ko kuma wannan kwamiti yana da haƙƙi na ya ƙoƙari, saboda mi yanzu gaba ɗaya mutane sun fara nisanta ga ko hanyar harabar da ka zuwa gida. Saboda mi abin da kaga jiya ma da aka je bayan an yi heshin an yi komi, mutane abin da suke cewa ba magana ta gaskiya dai wannan ƙurumin wurin da makwabci ne ma, ko akwai wani da ya zo nan cikin program da muka yanzu, makwabcin mutumin ne, ya ce in ya zo ko kallon gidan bai, sannan ya hana iyalin shi ko ta gaban gidan Jamilu su bi. So kaga dai duk wa'anga abubuwa, abubuwa ne da ya kamata a riƙa ba mutane bayanai irin waɗanda ya
kamar yadda waɗansu jihohi suke yi kowace safiya.
Ana daily briefing, kamar abin da suke kira taron 'yan jarida na kullum.
Bayani ga halin da jihar Aka gano suna ɗauke da shi, ga waɗanda aka keɓe,
take ciki, amma muna in ba ma ka bi ba.
ga matakan da ake ɗauka.
Amma in ba ka bi ba ko ka tuntuɓa sai kaga ba a damu da a ba da bayani ba.
Wannan shiri dai ya kamata ya yi kira ga hukumomi, musamman kwamitocin da aka naɗa domin daƙilar da wannan cuta, su fito fili su dinga yi ma saboda kare lafiyar al'umma.
al'umma bayani kullum a gaya mutane
Kuma gwamnati ta naɗa su ne domin su yi wannan aiki. To ban ga hujjar da za su ɓoye bayanan da za su sa mutane su ilmantu Kawunan su su waye game da yadda ake ɗaukar wannan ciwon, da kuma ko mutane nawa ne suke ɗauke da wannan ciwo, da kuma matakan da ake bi domin daƙilar da wannan cutar.
To madalla Malam Ibrahim, yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu zagaya duniya domin jin halin da ake ciki, musamman alƙaluma na adadin mutanen da suke kamuwa da warkewa da kuma mutuwa da a sanadiyar wannan annoba. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana. Kamun mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, kun ji halin da ake ciki a jihar Zamfara dangane da yaƙi da wannan annoba. Yanzu Dokta, bari in sake dawowa gare ka domin jin halin da duniya ta tashi, musamman alƙaluman adadin mutanen da suke ɗauke da wannan ƙwayar cuta da kuma waɗanda suka rasa rayukansu a sakamakon wannan annoba.
To Alhaji Dahiru, alƙalumman dai Allah dai ya sawwaƙa.
Amin, amin.
Abubuwan dai kamar yadda ka gani mun fara a nan gida, wallahi ƙara yi sama suke.
Subhanallah.
A misalin ƙarfe 11 da minti 12 da muka ɗauki alƙalumman mu na yau a faɗin duniya.
Wato na yau Juma'a, 1 ga watan 5.
Shekara ta 2020. Misalin 11 da minti 12 na ranar yau, muna da kimanin mutum miliyan 3,325,620 waɗanda suke ɗauke da wannan cutar a duniya baki ɗaya. Kana kuma yawan mutanen da suka rasa rayuwarsu sanadiyar wannan cuta sun kai 234,485. Kana kuma waɗanda suka samu warke wannan cutar akwai mutum miliyan 1,051,993. Kana kuma in ka cire waɗanda suka rasu da waɗanda suka warke, waɗanda suke ɗauke da abin da muke kira active case a turanci, wanda Ciwon yanzu, ganiyar ciwon, sun kai mutum miliyan 2,039,142.
suna ɗauke da cutar yanzu.
Kaga dai abun daɗa. Tun muna ƙasa da miliyan 2 sauƙi, mun tsallaka, wallahi babu.
ba sauƙi, ba
So in muka dibi yawan ƙasashe, har yanzu dai ƙasar Amurka ce kan gaba. Ita ma tana da yanzu mutum miliyan 1,095,304 wayanda suke ɗauke da wannan cutar. Tsakanin jiya da yau sun samu ƙarin sababbin kyasa-kyasai 281.
Wato sababbin waɗanda suka kamu da wannan cutar daga jiya zuwa yau. To Allah ya
Kana waɗanda suka rasa rayukansu mutum 66,871. An samu ƙarin mutuwar mutum 15 daga jiya zuwa yau. Ƙasar Amurka. Waɗanda suka warke kuma mutum 155,737. So ƙasa mai bi mata ita ce dai ƙasar Spaniya. Suna da mutum 299,039,639. Kana kuma waɗanda suka rasa rayukansu a ƙasar ta Spaniya mutum 24,543. Akwai kuma waɗanda suka warke mutum 137,984.
A ƙasar ta
A ƙasar. To ƙasa mai bi ma Spaniya ita ce ƙasar Italiya, inda suke da yawan mutum 205,463. Yawan waɗanda suka rasu kuma mutum 27,967. Kana waɗanda suka samu warke wannan cutar mutum 75,945. A ƙasar Burtaniya ita ce ƙasa ta gaba, wadda ke da yawan mutum 171,253 masu ɗauke da wannan cutar. Kana wanda suka rasa rayukansu mutum 27,967. Ka san kamar da kullum ba su sa yawan waɗanda suka warke a ƙasar Burtaniya. To sai
Malam Ibrahim, ba mu sani ba ko kawo mana binciken dalilin da yasa kowace ƙasa tana ba da adadin waɗanda suka waraka, amma su
Ai ka san shi Bature yana da sirri.
To.
Bature na Ingila ba ya yarda ka san sirrin shi. Wata manufa ce ta daban Ta siyasa da tattalin arziki.
I understand Na fahimta. To yanzu ƙasa ta gaba, Ƙasar Faransa suna da mutum 167,178 wayanda ke ɗauke da wannan ciwon, wayanda kuma suka rasa rayukansu mutum 24,373, wayanda suka warke cutar ya zuwa yau mutum 49,476.
Sai ƙasar Faransa.
Sai ƙasar Jamus, su ma Germany, mutum wayanda suke ɗauke da wannan ciwon mutum 163,009, sannan wayanda suka rasa rayukansu mutum 6,623, wanda suka warke wannan cutar mutum 126,900.
Wato Germany. Dubu shida.
Sai ƙasa ta gaba, ƙasar Turkiya, inda suke ɗauke da mutane da masu ɗauke da wannan ciwon kimanin mutum 120,204, wayanda kuma suka rasu sanadiyar wannan ciwon mutum 3,174, kana wayanda suka warke mutum 48,886. Sai ƙasa ta ƙarshe, wato ƙasar Rasha, suna da kimanin mutum 114,431 waɗanda suke ɗauke da wannan ciwon. Tsakanin jiya da yau mun samu ƙarin mutum dubu 7,993 da 33 waɗanda suka sake ɗauka wannan ciwon cikin awa 24.
Bakwai. Wata ita yanzu ƙasar Rasha ita take fama da matsiyacin wannan ciwon.
Wannan kadiba jiya da yau akwai bambancin mutum 7,000.
In ka dubi Kusan satin nan kullum sai an samu ƙarin dubu uku, dubu huɗu.
7,900, kusan mutum dubu takwas dai. Kaga tun da 900 har da 33.
Ƙwarai ƙwarai, to Allah ya sauka.
So waɗanda suka rasa rayukansu kuma mutum 1,169. Kuma sabuwar mutuwar da aka samu a ƙasar daga jiya zuwa yau mutum 96,000.
Daga jiya zuwa yau. A mutum 96.
Mutum 96.
Malam Anas, ai azumin ga ya ji shi ne yau.
Sai, To, sai wanda suka samu warkewa 13,220.
Ya wartsake.
To, Rasha dai yanzu ta ci gaban Spaniya gaskiya.
Subhanallah. Wato Rasha Rasha sai dai Allah ya sauka za mu cewa.
Abun ya
To me ake ciki nahiyar Afirka?
Lafiyar mu ta Afirka kuma, in ka dibi yawan waɗanda suke ɗauke da wannan cutar duka a lafiyar mutum 39,087, wanda suka rasa rayukansu kuma ya zuwa yau 1,642 Sai wanda suka warke mutum 12,666.
Biyu.
Jerin ƙasashe waɗanda ke kan gaba akwai ƙasar Afirka ta Kudu, suke da yawan mutum 5,647. Sai ƙasar Masar, wato Egypt, mutum 5,537. Sai ƙasar Algeria mutum 4,006 wanda su suke ɗauke da wannan ciwon. Sai kuma ƙasar Morocco do tana gaban ita ƙasar Algeria domin tana da yawan mutum 4,529. So kaji dai bayanan da ake ciki a faɗin duniya da kuma lafiyar mu ta Afirka.
To madalawa Dr. Anas.
Abun ba sauƙi.
A ba sauƙi.
Wallahi babu.
Malam Ibrahim, da fatar Allah ya kawo mana agaji, musamman in ka dubi ƙasar Rasha, irin adadin mutum 7,900 daga jiya zuwa yau, kaga akwai tashin hankali sosai.
Allah ya kawo mana mafita kawai.
Da fatar Allah ya kawo mana sauƙi. Malam Ibrahim, da yake lokaci na tafiya sosai, ba mu san me ake ciki a gida Najeriya ba.
Gurguje bari mu ba da alƙalumman Najeriya wanda aka bayyana yau a Juma'a 1 ga watan 5 shekara ta 2020. Najeriya ta waye gari tana da mutane 1,932 waɗanda suka kamu da wannan cuta tun farko har ya zuwa yau ɗin. Sannan mutanen da suka samu waraka daga wannan cuta aka sallame su daga wuraren da ake kula da su mutum 319. Sannan an samu adadin mutane 58 waɗanda su suka rasa rayukansu a sanadiyar kamuwa da wannan cuta a Najeriya tun farkon abin ya zuwa yanzu. To sai kuma mahimman batutuwa a Najeriya ɗin. Na farko akwai bayanin da ministan kula da kiwon lafiya ya bayar, ya ce likitoci 113 ne suka kamu da wannan cuta sanadiyar hulɗarsu da waɗanda suka kamu da wannan cuta.
da marasa lafiya.
Likita 113.
Subhanallah.
To kaga wannan abun tada hankali ne.
Sosai.
Kuma su ma likitoci wannan abun zai ƙara tayar musu da hankali. Sannan wannan ya nuna cewar an kasa tanadan ma likitocin nan da abubuwan da za su kare kansu domin tunkara wannan ciwo. A saɓanin waɗansu ƙasashen, za ka ga likita in ya zo zai duba ka, ko ina baka gani nashi, sai dai gilashin idanunsa za ka gani. Saɓanin yadda kake gani Najeriya nan, sai ga likita ya zo da hannun shi ko gwalab babu, ya ko roba sa hannu babu, ya kama mutum yana lagu da shi, Yana taɓi, yana
birkita
idanun shi, babu wani abun kariya gare shi. Sannan kuma wanga abun goge mai na goge hannu ma, sai ka zo asibiti ka rasa ina yake. Amma kullum aka yi magana sai a ce an tanadar da komi, an tanadar da komi. To inda an tanadar da komi ga likitocin Najeriya domin tunkarar wannan aiki, babu yanda za a yi a ce likita 113 sun harbu da wannan cuta. Don haka muna kira ga hukumomin Najeriya da su ji tsoron Allah. Allah Ubangiji wata'ala ya ba su amana 'yan Najeriya da rayuwarsu da dukiyarsu, su kula da su. Don haka duk wani sakaci da za su yi da zai taɓa lafiya da rayuwar bil'adaman Najeriya, to su sani haƙƙi ne da ya rataya kansu. Don haka a daina sakaci, musamman da abin da ya shafi rayuwar al'umma. Sannan batu na gaba shine irin yadda aka ce za a koma aiki. Ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya daga mataki na 14 abin da ya sama za su koma aiki ranar Litinin ɗin nan. To wannan mutane da yawa suna ta bayani a kai, don mun shiga jin ra'ayin jama'a, mun binciko mutane da dama suna cewa wannan a takaici abin da gwamnatin tarayyar Najeriya ke nufi, wato kowa ya yi ta kanshi.
Kowa ya ta kanshi. Subhanallah.
Kowa ya yi ta kanshi. Saboda in ka ce mutum shi koma aiki, sannan kuma babu wani tanadi na kayan kare kai kamar yadda muka gani ga likitocin Najeriya 113, to mutane za su shiga cikin wani mawuyacin hali, kuma wannan cutar za ta daɗa yawo tana harbin mutane da yawa, domin ai akasari waɗanda suke ɗauke da wannan cutar mutane ne wayayyi, masu ƙarfi, masu abin hannunsu. To a cikinsu ne ake samun daga 'yan mataki na 14 na aikin Najeriya zuwa sama, su ne dama. To an ce kuma su zo wurin aiki a ci gaba da hulɗeɗeniya.
Kaga akwai damuwa.
To kaga akwai damuwa. Saboda haka gaskiya ni a nawa ra'ayin bai dace a ce an bar mutane su kula da kawunansu ba, kuma bai dace a ce a koma aiki yanzu ba. In dai an ce a ci gaba da kulle mutane, to bai dace a ce mutane su koma aiki ba, inda watakila wani zai iya kwasar cutar. Wannan shine mutane da yawa sun nuna ra'ayinsu akan haka, kuma suna so gaskiya shugaban ƙasa da waɗanda abin nan ya shafa su sake tunane, su yi nazari akan wannan mataki da suka ɗauka.
To madalla Malam Ibrahim, ga dukkan alamu lokaci yana so ya nuna mana halin nasa. Ina ganin iyakacin abin da za mu iya kawo masu kallon mu kenan a shirinmu na yau Juma'a. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin nawa, musamman shugaban wannan tashar gidan talabijin Malam Ibrahim Dosara da yake kullum yana fama da mu a cikin wannan shirin. Malam Ibrahim, muna godiya.
Malam Dahiru, ina godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, muna godiya.
Muna kuma godiya ga Dr. Anas Sani Anka, wanda shi ma kullum muna tare da shi a cikin wannan shirin domin kawo masu kallon mu bayanai dangane da halin da duniya ta kwana kuma ta tashi a kai. Dokta, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina godiya jama'a, muna godiya.
Masu kallon mu, a madadin sauran abokanan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar Ɗahiru Sama'ila Mafara ke cewa sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kafin nan nake cewa barkamu da shan ruwa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah.